Na fahimci Tahir ya yarda da abin da Gandiroba Kamis ya gaya masa. Tsab zai kwance mana zani a kasuwa. Bai kamata na rabu da shi ba. Kashe shi zan yi ta yadda ba zai samu damar da zai tona mana asiri ba. Tahir. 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 Tunanin me kake haka kuma?
Mahaifiyata.
Na gaya maka daina damun kanka, za ta samu sauƙi.
Kai Mansur, wallahi ba zan ƙara yadda da kai ba. Da zarar ganduroban nan ya zo, zan je in faɗa masa gaskiya.
Ƙarya kake wallahi. Bari ka tona mana asiri.
Alaƙa, alaƙa. Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mene mai ƙarko a duniya? Kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh, yeah. Yeah. Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mene mai ƙarko a duniya? Kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh, yeah. Yeah.
Tahir. Tahir. Na gaya maka daina wannan tunanin, za ka cutar da kanka.
Yanzu idan mahaifiyata ta mutu, ya zan yi?
Ya za ka yi kuwa? Haƙuri za ka yi mana. Ko za ka busa mata wani ran ne?
Ba zan juri zamana a gidan nan ba. Mahaifiyata tana kwance a asibiti ba ta da lafiya. Idan ta mutu ina cikin garari.
Duk mai rai ai mamaci ne.
Ina buƙatar ganin Alfa don na san labarin da mahaifiyata take ciki.
Gara ma kai kana da masu zuwa maka visiting ɗin. Ni kuma fa, tunda na zo gidan nan har yanzu ba wanda ya taɓa zuwa wajena.
Ba mu cimma matsaya ba har yanzu.
Ban san me yasa ka zaɓi ka ‘yanta nasu ba, mu kuma ka jefa mu a cikin masifa. Amma kuma za mu yi magana anjima.
Yau kwananka ya ƙare.
Mene maka?
Bai zama lalle ka san me kai mun ba.
Idan dan faɗan da muka yi da wancan ne, shi ya takale ni, ban mishi komai ba.
Roja, oga da mazagin wandon ka.
An gama.
Ku riƙe shi.
Sake shi.
Oga, bai fa mutu ba.
Kai Roja, duk mutumin da ne niyyar in kashe, in dai na hau kansa, to tashi ta ƙare.
Oga, ba ma musu da kai, amma fa bai mutu ba fa wallahi.
Roja. Oga. Na gaya ma tashi ta ƙare. Ban taɓa wa mutum irin wannan riƙon bai mutu ba.
Oga, lafiya?
Ku tashi ku bani guri. Ku bani da Roja.
Ya duba ka ta ƙarshe.
Saboda me?
Saboda yau shi ne numfashinka na ƙarshe a duniya.
Numfashi na a gurin mahalicci na yake, ba a hannun wani ɗan adam.
Riƙe shi! Kai, mu zuba, mu zuba, mu zuba, mu zuba!
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Namir?
Abba.
Lafiya ne ko?
Abba, akwai matsala fa.
Subhanallah. Matsalar me kuma?
Hisham ne aka je aka kai mai attack a cikin prison.
Attack a cikin prison? Hisham ɗin?
Kwarai kuwa. Dan yanzu suka kira ni a waya, yanzu haka yana cikin asibitin su. Abba, kuma yana buƙatar taimakon gaggawa yanzu haka.
Yanzu ka san abin da za a yi? Je ka sanar da su. Je ka gaya mahaifiyarka.
Shikenan.
Inna lillahi.
Hello? Hisham ne aka kai masa hari a inda yake a tsare. Yanzu haka yana asibitin su. Kuma ka san dai gidan nan ba kyakkyawar kulawa ake bayarwa ba ko? Yawwa, to shi sa nake so mu bi duk wata hanya da za mu bi domin mu dawo da shi asibitin ka. Eh to, gaskiya dai yanzu dai ban san condition da yake ciki ba.
Barka da dare, ranka ya daɗe.
Yawwa, barka dai. Sai dai mu yi waya sai mu ji shi. Ko? Alright, it's okay. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Namir?
Yanzu da labari ya iske ni, amma da sauƙi. Don Allah ka kita da hankalinki.
Ban gane kanta da hankalina ba bayan ga alamun damuwa nan a tattare da kai.
Daga ɓangaren baba nake yanzu. Wayansu ne suka je suka samu Hisham a prison suka dake shi.
Su waye?
Ba a san ko su waye ba tukunna.
Ha. To me Hisham ɗin ya yi musu da za su dake shi? Ba an kai musu shi ba ne su ajiye shi?
Ba jami'an tsaro ba ne suka dake shi.
Su waye?
Ina ga su mame suka yi ko kuma wayansu daga ciki. Har yanzu dai ba a gano ba.
Ha. To amma su waye waɗannan suke son su kashe shi?
Hajiya, abin da nake so da ke yanzu ba lokacin wannan shirin ba ne. Ya kamata ki je ki shirya kawai mu fito mu tafi.
Shikenan, ku je, ga nan zuwa, bari in sanar da Ummi. Ga nan zuwa.
Okay, muje, muje.
Kyawa inuwa ce da Oh, alaƙa, alaƙa.
Yayin da ka ji guda da sowar mutane, hakika wani abin farin ciki ne ke faruwa a guri. Hausawa na cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Haka zalika kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. A matsayinmu na Hausawa, dole mu ma mu yi alfahari da shiga irin tamu. Idan na ce shiga, ina nufin irin tufafin da muke sawa tun zamanin iyaye da kakanni har izuwa yanzu, domin al'adar mu mai tafiya da zamani ce. Ba mu tsaya ga nan ba, har da kaya irin na yare daban-daban na ƙasar nan kamar Fulani, South South, Igbo, Yoruba, Kanuri da sauransu ba a bar mu a baya ba. Wannan tufafi na alfarma ana iya samun su a gidan Pakocho wajen ɗinki na zamani mai reshe a garuruwa kamar su Abuja, Gombe da kuma Kanon Dabo. Gidan Pakocho sun ƙware wajen ɗinka kaya daban-daban a na maza ko mata. Kuna iya kawo samfurin ɗinki da kuke so a yi muku ko ku ba da zaɓi a ɗinka muku wanda zai dace da ku. Kar ku manta, masu iya magana sun ce mai uwa a gindin murhu ba zai ci tuwon shi ba miya ba. Gidan Pakocho, gidan canja yanayin ado a wannan ƙarni.
Life is elegant with Benta Furniture.
Dukan mai gida na cikin annashuwa a yayin da uwar gida ta ƙawata ɗakinta da manyan gadaje, falanta kuma da manyan kujeru. Haka ma yara na cikin nishaɗi a yayin da iyaye suka ƙawata ɗakunansu da gadaje da kujeru irin nasu. Babban jin daɗi na samuwa ga iyali a yayin da suka haɗu gaba ɗaya a kyawawan teburan cin abinci. Haka ma sarakai ba a bassu a baya ba wajen ƙawata gidajensu. Lakabi da ake min da suna Sarki Ali Nuhu yasa nake amfani da Royal Baku Sofa na Vento Furniture domin ƙawata gidana. Vento Furniture suna kawo manya-manyan kujeru na sarakai, wato Elif Royal Sofa, masu ƙawata fada da kuma gidajen sarauta. Muna da kujeru masu nau'in gurin caji da kuma gurin ajiya, wato Panamera Corner Sofa. Muna da functional bed sofa, wato kujeru masu komawa gadon kwanciya kamar su Safir Sofa, Luxury Sofa, Gama Sofa, Monza Sofa da kuma Vento Sofa. Ku ziyarci Venture Furniture don ƙawata ofisoshinku da kuma gudanar da aikinku cikin nutsuwa. Vento Furniture. Ku ziyarci shagunan Vento Furniture da ke Shop U1 Jabi Lake Mall, Abuja, 79 Allen Avenue, Ikeja, Lagos, da kuma 25 Glover Road, Ikoyi, Lagos, ko shafinmu na yanar gizo-gizo www.ventofurniture.com.
Think home. Think Vento Furniture.
Ado da kwalliya na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaga darajar 'ya mace.
Musamman idan ta yi shigar da za ta kare mutuncin surarta.
Ina iyayenmu mata?
Ina samari masu shirin aure?
Ina 'yan mata masu son shiga ta kece raini?
Ina magidanta masu son ganin sun yi wa matansu gata?
Ga wani babban albishir na zo muku da shi.
Na kawo muku labarin Halal Store domin kashe kwarkwatar idanunku.
Shagon da ke ɗauke da abubuwa daban-daban kamar su ud, duvet, carbi, kayan sawa da kuma kayan gyara jiki iri-iri.
Ba iya nan muka tsaya ba, muna da abubuwa da dama kamar su zuma, sarƙa da ɗan kunne da kuma bona na turaren wuta.
Muna dalla-dallan huluna irin na 'yan birni, wato zanna bukar, sannan muna jallabiyoyi kala daban-daban har ma da takalman sakawa.
The Halal Store
su ne ɗaya
wajen samar da kaya
na kece raini.
Ga masu sha'awar waɗannan kayayyaki, za ku iya oda online a kawo muku kayanku har inda kuke, ko kuma ku garzaya Halal Store da ke garuruwan Abuja, Ibadan da kuma Ilorin. A Abuja, Shop 3 Novare Mall, Zone 5 Wuse, Abuja, ko kuma Shop 19 Novare Gateway Mall, Lugbe, Abuja. A Ibadan, Shop UL 06 Palms Mall, Ring Road, Ibadan, sai kuma Shop 26 Palms Mall, Ilorin, Kwara State. Ko ku ziyarce mu a Shop 66 University Road, Tanke, Ilorin. Halal Store.
Wataran na fito daga Yamai zani Maraɗi. Sai motata ta bani matsala. Nan take ta tsaya akan hanya. Bani da wani zaɓi illa in fito neman agaji. Ina fitowa na dubi gabas, na dubi yamma, ban ga abin hawa ba. Kwatsam sai ga wani bawan Allah ya bullo. Na tambaye shi mafita.
Jim kaɗan sai gani a cikin mota na ci gaba da tafiyata. Haka na daure na riƙa kallon ƙauyuka da dajin da muke wucewa har bacci ya ɗauke ni. Ban ankara ba sai na ji an ce mun iso Maraɗi. Na fito ina farin ciki da annashuwa. Ko kun san wace mota na hau? Emma Transport ne. Sannan wanda ya ɗauko ni ashe babban manajan su ne. Emma Transport, motoci masu safarar mutane da kayayyaki tsakanin garuruwa kamar su Yamai, Dogon Dutse, Madawa, Tesawa, Maraɗi, Zindar, Konni a Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashe kamar Benin Republic, Togo, Ghana da kuma Najeriya. Motocin Emma Transport suna da wajen cajin waya, AC, talabijin, Wi-Fi wato Wi-Fi, sannan inganci da biya wa fasinjoji buƙata. Emma Transport, jin daɗin ku shine alkawarinmu.
Eh? Yawwa, eh, muna reception ɗin ne. A kawai ki masu kwatance za su kawo ki inda nake. Okay.
Waye kuma?
Ah, an ta Hauwa ce.
Ina Hisham ɗin ne?
Yana ciki. Likita yana duba shi tukunna.
An gane waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aikin ne?
Ba gano ba tukunna. Amma yanzu ana kan bincike ne.
Lalle ya kamata a gano ko su waye suka yi wannan ɗanyen aikin domin su girbi abin da suka shuka. Wannan ai sakacin tsaro ne.
Hawa, ina so ki nutsu ki kwantar da hankalinki. Abu komai a sannu a hankali. Insha Allahu za a gano ko suwaye suka aikata.
Yanzu ma ta lafiyarsa muke. So muke sai ya samu lafiya tukuna sannan a koma kan wannan binciken.
Ah,
Hauwa, kin iso?
Na ƙara so, wallahi ban ma kula da ke ba.
Na lura da haka.
Ashe abin da ya sake faruwa da Hisham kenan.
To haka Allah ya ƙadarta mana. Amma insha Allah ana nan ana bincike. Sai an gano ko su waye suka yi masa wannan abin an hukunta su.
In Allah ya yarda. Ina fatan dai ba su mishi komai ba ko?
Kwantar da hankalinki, Anti Hauwa. Yana raye, kuma na san jikin nasa ma da sauƙi.
Gaskiya mutane ba su da imani. Ko me yi musu dan Allah?
Ko ma dai menene za mu sani a hankali.
A cikinku akwai wanda ya shiga ya ga jikin Hisham ɗin ne?
Babu wanda ya shiga, amma suna ciki suna treatment ɗin shi.
Mu so ma muke yi masu canza mana asibiti.
Abin da ya kamata dama a yi kenan.
Ina sauraron ka.
Wato, akwai wanda nake zargin ya aikata wannan laifin.
Wa kake zargi?
Ciska.
Ciska. Dama yana gidan ne?
Kwarai, a nan gida aka tsare shi.
To amma me yasa kake zargin cewa Ciska ne kan wani farmakin?
Kai ka san cewa kana ransa, sannan kuma akwai takun saka tsakanin family ɗinku da family ɗinsu. Ina jin labarin cewa wannan abin ya faru, na san cewa duk yadda aka yi akwai hannun Ciska a ciki. Ciska ya san cewa Hisham ya shigo gidan.
Likita, ya ake ciki?
Ku kwantar da hankalinku, yana samun sauƙi. Allah ya kawo ma abin da sauƙi.
Alhamdulillah.
Duk da haka, muna so ya bar asibitin nan ya koma ƙarƙashin kulawar likitanmu.
Antawa, duk wani abu ne mai yiwuwa, amma dole akwai ɗan tsare-tsaren za a bi sannan a iya fitar shi daga na kai shi wani asibiti.
A shirye muke da kowane irin tsari ne don ganin ya koma ƙarƙashin kulawar likitanmu.
Barista, a yau nake so yaran nan ya bar asibitin nan.
Ba damuwa Alhaji, insha Allah a bar mana komai ni da Namir. Za mu yi ƙoƙarin ga cewa mun samu hukumar gidan tsaron mu ga yadda za a yi.
Na ba da sa'a.
Wato gaskiya dukan da suka masa banda kwanan shi yana gaba da kashe shi lasi.
Ah, ni ya kashe suka yi mana. Allah ne kawai da kwanan shi a gaba.
Hey Hisham, sannu.
Gaskiya wannan gidan hukumar tsaron ya kamata a ce su tsananta bincike saboda su gane abin da ya faru.
To in ma ban da sakacin tsaro, a ce har wani daga waje ya shigo gurin wanda ake tsaronsa har ya illata shi irin haka, to ina hukumar take? Gaskiya akwai sakaci na tsaro a nan wurin.
Abin da ya yi abin tambaya ne gaskiya. A ce yana cikin prison, me amfanin security kenan da har za a kai mai wannan abun ba su kawo ɗauki ba? Ka kenan ba tsaro a gurin kenan.
Barista, ya ake ciki da maganan kes ɗin Hisham?
A halin da ake ciki, kusan zan ce wani abin da ya faru shi ya dakatar da yunkurinmu, domin fara shirye-shiryen shigar da appeal sai muka ji labarin cewa ga al'amarin da ya faru da shi kuma. Sakamakon haka sai muka dakatar da komai.
Har hankalin kowa ya kwanta. Amma tun da yanzu yana asibiti yana ci gaba da samun sauƙi, sai ka je ka kammala shirye-shiryenka na ɗaukaka ƙara.
Ba damuwa, in Allah ya da kafin nan kafin ya samu sauƙi za mu shiga da takardun ɗaukar ƙara. Amma a halin da ake ciki ma yanzu ina neman yin filing for bail pending appeal saboda akwai wannan tanadin.
Na ji daɗin haka. Don Allah barista, ka jajirce. Duk yanda za a yi a shiga a fita, kotu ta soke wancan hukuncin.
An ta hawa karki damu, kamar yadda kika tambaye ni a baya na gaya miki. Insha Allahu yanzu ma a halin da ake ciki za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun samu ƙwararan hujjoji da kuma shaidu, sai mu gabatar da su a kotu. In Allah ya da za a samu nasara in aka haka.
Kana ga idan aka yi haka kotun gaba za ta sake soke hukuncin da aka yi a baya?
Ƙwarai kuwa, ba abin da zai hana. Ai irin hujjojin da muke so mu yi amfani da su da kuma shaidun da za mu gabatar, ina tabbatar miki da cewa za su wanke Hisham ko ina ma a duniya.
Alhamdulillah. Allah ya ba mu sa'a.
Amin. Ai tuni shirin mu da ni da Namir ya yi nisa.
Ni ya suwa in ji mata. Maman Nadiya.
Na'am.
Duniya ta lalace. Ko kuma in ce mutanen cikin sun lalace. Yanzu saboda Allah Maman Nadiya, in ba ka da kuɗi shikenan dabba ma ta fi ka a wajen wasu mutanen. Yanzu yaron nan da yi mana ta'asa ya ɓata mana yarinya, har aka kai shi kotu ana masa shari'a. Wai yau dan suna da kuɗi ina can ana ta kutu-kutu ana ƙoƙarin waya ɗaukaka ƙara. Kin ga in aka ɗaukaka ƙara? Ai shi kenan daga nan kuma za a sau shi. Ya fito waje ya ci gaba da tsula tsiya ya ta ɓata 'ya'yan mutane. Wato tun da ya san ya fi ƙarfin hukunci. Saboda haka sai su abin da suka ga dama.
Malam, wannan abun fa haƙuri za mu yi. Abun da zai faru ya riga ya faru. Amma duk da haka, ai ka gani alhakinmu gashi nan yana kurkuku, yanzu gashi nan ana bibiyarsa a kurkuku. Ba gashi nan har an tafi an kai shi asibiti ba?
An ce an kai ma hari a kurkuku.
Yana asibiti yanzu a kwance.
Ina ma da sun kashe shi. Ina ma da sun kashe shi kowa ya huta shege.
Wallahi malam, alhakinmu ne. Kuma sai Ubangiji Allah ya saka mana.
Ai na tabbata wata ta'asar ya aikata.
Da kuma alhakinmu ba.
Yau, ni na san haka.
Malam, ai alhaki kwikwiyo ne.
Me shi yake bi?
A da ma an kashe shi da kowa ya huta. Wallahi da kowa ya huta. Malam, wai ne in tambaye ka. Wai ranan bakon nan da ya zo. Wai ba ya baka wani kati ba? Me ya hana ba za mu nemo shi ba?
Ai kuwa.
So ranka daɗe, muna nan muna bincike akan wani al'amari sai mun tabbatar mun gano wanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan ta'addanci.
Sam, ni ban yarda da wannan binciken na koma.
Wannan ɓangaren aikin ku ne, kuma gaskiya kun gaza, ya kamata ku ƙara dagewa.
Wato ba nuna gazawa ba ne. Su kansu masu laifin ba su aiwatar da laifin nan ba har sai da suka shirya sannan suka aiwatar da shi. So ina ganin wani al'amari a barwa ɓangaren bincike tunda akwai ƙwararru har sai an tabbatar da bakin zaren.
Idan da ƙwarewar ƙwararrun naku, ai ba na tunanin cewa su waɗanda suka aikata laifin za su cimma ƙudurinsu.
Ba haka ba ne.
To yaya ne?
My God. A komai ana samun akasi. To wannan ma a ɗauke shi a matsayin akasi mana.
Duk wani akasi a ɓangaren tsaro ba karɓaɓɓe ba ne.
To, na ji, a yi haƙuri.
Magana kenan.
Za mu bincika. Sai mun gano wa'yanda suka yi wannan ta'addancin kuma mun ladabtar da su.
Amma ina fata ba a wannan prison ɗin Awwal Hamid Luluwa wanda aka fi sani da Ciska yake ba ko?
Wato Khalid, na ji daɗin yadda ka tafi da ofis ɗin nan yayin da na zo tsawon lokaci bana nan. Hakan ya nuna min cewa ko da a ce bana nan na ɗau tsawon lokaci bana zuwa ofis, za ka yi tafiyar da komai.
Haka ne, amma yanzu matsala ɗaya muke fuskanta.
Matsala kuma? Ta me kenan?
Rahama.
Rahama kuma? Me ta yi?
Na fuskanci take-takenta, babu wanda ya isa ya gaya mata abu ko kuma ya bata umarni akan abu ta yi sai kai.
To ai kuma haka ne ta tafka babban kuskure. Domin wannan ma'aikata ce ya kamata ce kuma duk wanda yake wannan ma'aikatan yana girmama na gaba da shi.
Ya kamata.
Assalamu alaikum. Saga documents ɗin da kai requesting na cin Kano.
Rama.
Na'am.
Ƙorafe-ƙorafe ya fara yawa a kanki al'amuranki a wannan kamfanin.
Ni kuma?
Ƙwarai kuwa. Ya kamata a ce kin gane cewa wannan ma'aikata ce da ya kamata ce kowa yana girmama kowa.
Okay, sir.
Saratu kuma abokiyar aikinki ce. Duk da kin fita matsayi, amma ta fi ki daɗewa a cikin nan gurin. Shi kuma Khalid ɗan uwana ne, director ne. Ko da a ce bana nan zai iya yin komai.
Okay, sir.
Wannan abin yana damuna gami da ɗaure min kai. Gida ne fa aka gina shi domin tsaro. A nan ne ya kamata a samu tsaro fiye da dukkan wani gidan da ake tsaro.
Hauwa kenan. Kar ki yi mamakin faruwar wannan abin. Domin a wannan gidan masu laifi sukan iya tsallakewa su gudu. Kuma sun sha kenan kwata-kwata. Balle wannan abin wa'inda abin da suke hari yana kusa da su? Ai an kai wa kura nama ne.
Tab. Ai kuwa da ya rasa ran shi da sun gane kuskurensu. Haka kawai daga sama a duro a ƙarti su duro su mishi duka, kuma har yanzu an kasa samun gamsasshen bayani?
To abin da shi Hisham ɗin ya faɗa, faruwar abin dai da daddare ne cikin duhu. Kuma bai gane ko su waye ba. Don cikin gaggawa ya rasa hankalinsa, abin da zai iya tuna dai kawai suna da yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam. Na'am. Daga prison ɗin kake ne?
Eh, daga can nake. Sai dai gaskiya har yanzu babu wata kyakkyawar sakamakon amsa. Sun ce dai har yanzu suna kan bincike ne.
Wato har yanzu dai bata canja zani ba kenan.
Eh to, mutum ɗaya dai ake zargi.
Waye kenan?
Ciska na gidan Alhaji Luluwa.
Ɗan gidan Alhaji Luluwa?
Ka san shi ne?
Kwarai kuwa Hauwa. A duniyar kasuwancinmu ba ni da babban abokin hamayya wanda ya tsane ni tun daga rayuwarsa har mutuwarsa kamar Alhaji Luluwa. Ba don komai ba, wai don na shigo da hanyar kasuwanci na zamani ba irin na da ba, shi kenan mutumin na ɗaukin karatsa na ya ɗora mu.
Yaya, mu kai ƙara kawai domin mu samu a karɓar mana haƙƙinmu.
Anti, ai har yanzu ba mu da wani ƙwaƙƙwarar hujja da za mu tunkare su da shi.
Aikin banza, ashe bai mutu ba.
Bai mutu ba, oga.
Yanzu me abin yi?
Abin yi kawai mu canja shiri.
Duguja, dalilin da ya sa na sa aka kira min kai shine na san ka san komai a gidan nan. Ka san duka abubuwan da suke faruwa. Ka san komai tsakanin fursunoni Shi yasa na sa aka kira ka.
Wannan haka yake, yallaɓai. Yanzu me kuke son sani?
So don bayanan da muke samu wajenka cikin sauƙi, shi yasa muke aiki da kai cikin sirri. Kuma muna jin daɗin haka.
Na gode, oga, kuma ina godiya da kula da kuke bani wadda ta bambanta da sauran prisonin da suke a cikin gidan nan.
Wato amanar da ka riƙe ita ce sila. Kuma yanzu ma ina da buƙatar wasu bayanai ne, shi ne yasa na kira ka.
Yanzu me kuke son sani, yallaɓai?
Yawwa. So ina so in sani su waye suka kai wa Isham hari, ɗan gidan Alhaji Sale Alfindiki, har inda yake.
Tun a daren da abin ya faru ni ma na san hakan, kuma wa'anda suka aikata abin suna cikin gidan nan.
Su waye?
Ina nufin ba daga waje suka zo ba, a cikin gidan nan suke.
To ina so ka je ka yi amfani da dabarunka da ka saba. Kana ji na ko? Ka binciko mana su waye suka yi wannan aika-aikar. Sannan kuma ka tabbatar ka riƙe kyakkyawar hujja a gurinka wacce za ta gamsar da mu.
Yallaɓai, wannan aiki ne mai wahala, amma zai iya zama mai sauƙi.
Idan ku kai haka, to za mu saka maka da alkhairi da guja, domin za mu saka sunanka a cikin wanda gwamnati za ta saka ko za ta rage wa wa'adi.
Ba zan yi wasa da wannan dama ba, yallaɓai. Zan yi iya bakin ƙoƙarina.
To shikenan. So in Allah ya damu ma daga ɓangaren mu za mu ci gaba da bincike insha Allah.
To na gode, yallaɓai, amma ina da wata buƙata guda ɗaya.
Ta me?
Ina so a bani dama zan rubuta takarda zuwa ga matata.
An baka.
Daman na san Ciska ba zai taɓa ƙyale
Sham Alfindiki ba.
Saboda ka san shauƙin ramuku da fansa a jinin mu take. Ina fata ba su gano shi ne ya kai mar farmaki ba.
Suna zargi ne, don na ji maganar sama-sama, amma ba su da hujjar da za su tabbatar da haka.
To alhamdulillah. Sai kuma albishir ɗin da ka ce ka zo min da shi.
Ranka ya daɗe, za su ɗauki ma'aikatan da za su yi wannan project ɗin. Ya kamata a ce an zuba mutanenka a ciki.
Kamalu, kana burge ni domin ƙwaƙwalwarka tana ja wajen kawo dabaru masu kyau. Zan turo mutane, sai kai dabarar da za ka sa su a cikin kamfanin. Sannan ka turo min bil ɗin nan naka.
Allah ya ƙara ma yawan rai. Idan na rasa ka zan shiga boni.
Babu komai. Za ka iya tafiya, Malam Kamalu.
Na gode.
Kun ji dalilin da ya sa aka kawo ni wannan gidan. Amma ba ni na aikata laifin ba.
Gaskiya na tausaya maka.
Labarinka abin a tausaya ne.
Amma na san alhaki ne yake bina. Shi yasa nake shiga masifu iri-iri. Daga wannan ibtila'in sai wannan ibtila'in. Haka nake kasancewa a cikin rayuwata.
Wai irin alhaki kake magana haka?
Ina tsoron gamuwata da Allah. Da Allah ku yi min addu'a ya yafe min. Ku roƙa min ya yafe min. Duk da na san cewa Allah baya yafe zunubin da wani ya aikata wa wani.
Wai me ka aikata haka ne?
Shi ne abin da nake ta so na sani.
A baya, na yi nadamar abubuwan da na aikata. Ku ‘yan uwana ne, zan ba ku labari, ba zan ɓoye muku komai ba. A baya an taɓa bani amana ta wani maraya. Ina kallonsa rayuwarsa tana tafiya kara zube, yana shan wahala iri-iri, amma na banzantar da shi. Na shiga sha'anin gabana. Ina kallonsa yana shan wahala, a ƙarshe ma na yi tafiyata na bar shi, ban san halin da yake ciki ba. Na tabbatar wannan zaluncin da na aikata shi ne yake bibiyata, kuma shi yasa nake shiga masifu iri-iri daga wannan sai wannan.
Ashe mu namu laifin ƙarami ne.
Gaskiya dai.
Ni ma ina ganin abin da muka aikata ƙarami ne akan naka. Amma ni ma ina tsoron kada mu je abin da muka aikata alhakin abin ya bibiye mu bayan mun fita daga gidan nan.
To ku me kuka aikata ne?
Alaƙa, alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa. Oh, gadara ba ta gyara alaƙa, adawa ba ta kyauta alaƙa, hamayya ba ta kyauta alaƙa, mutunci shi ka gyara